Malam Bakar, yanzu kar in kai in canza akalan zance. Yanzu nan jarabawa ake yi, jarabawa ta gama sakandare, amma a ƙasan nan ne fa ake tura invigilator ya je invigilating jarabawa, amma sai ka ga cewa yara za a sa sai sun haɗa kuɗaɗe da za a ba invigilator don a yadda a ba da satan ansa. Satan amsa ba, wanda jarabawa suke yi, wanda waɗannan yaran sun biya kuɗi, a cikinsu ake sa ran a samu manyan gobe. Ta ya za a yi su zamanto shugabanni masu adalci? Ta ya za a yi su zamanto jagorori na gari? An ba su kwalin takarda cewa sun kammala makaranta, kuma alhalin karatun nan ba su yi shi ba. Kai kuma an tura ka invigilating, ka karɓi kuɗi a hannunsu, ka ci amanar gwamnati, ka ci amana hatta albashin ka ma ba halal kake ci ba, saboda ka yi ha'inci, ka yi algush. Annabi sallama ya ce man ghashana falaysa minna. Me zaka ce a irin wannan? Su kansu makarantun da suke irin wannan, iyaye suna wahala su biya kuɗin jarabawan idan ta zo, sannan kuma 'ya'ya su riƙa dawowa suna gaya wa iyayensu an ce a kawo kuɗi kaza, za a haɗa kuɗi, za a yi fefa kaza, a haɗa dan a ba malami ya ba da dama a satan ansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina za mu ci gaba a haka? Ta ina za mu ci gaba muna tafiya irin wannan? Kaga a haka an kashe ilimi, an kashe ilimi, domin ana neman a samu likitoci za su fito babu ilimin likitancin domin ba su yi karatun ba. Ana neman a samu injiniyoyi za su fito babu ilimin injiniya din. Ana neman a samu kimiyya, duk wani abin da ake so zai zama babu, saboda fanko ne a takarda ne kawai yake a rubuce, amma babu shi a cikin kwakwalwar tunaninsu, babu ilimin.